To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon shiri na Arewa Mu Farka. An ƙirƙiro wannan shiri ne ganin yadda rashin ayyukan yi, matsalar tsaro da kuma baya ta ƙalubalanci arewacin Najeriya, inda kuma ƙudiri aniyar fitowa da dabaru daban-daban da wayar da kan jama'a ta yadda za mu ga an magance waɗannan matsaloli. Kowa dai ya sani yankin arewacin Najeriya na fama da matsaloli daban-daban, musamman ma lamarin tsaro. Alhaji Musa Kura Abubakar, shugaban ƙungiyar masu gwanjon kadarori na Najeriya, shi ya ɗauki nauyin gabatar da wannan shirye-shirye. A cikin shirin namu muna tare da Ambasada Abba Sharmadu, wanda shine shugaban ƙungiyar tsahi na arewacin Najeriya. Ambasada, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Da haka kuma muna tare da Kwamar Bitako Abubakar Umar, wanda shi ma shine wato kakakin mai magana da yawun na wannan ƙungiya ta Rebuild Arewa Initiative for Development, wato ƙungiyar sake gina arewacin Najeriya da za mu kasance a cikin da shi a cikin wannan shiri. Kwamar Bitako, muna maka barka da cikin
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To kamar kai tsaye, wannan shiri da ake ma laƙabi da Arewa a Farka. Kowa ya sani, an san yanayin da Arewa ta samu kanta a waɗannan shekaru. An zanna an yi nazari, aka fito da wannan shiri wanda Bature ke cewa wake up call. Wato Arewa a tashi daga baccin da ake don a tunkari ƙalubalen da ya dabaibaye wannan yanki. Za mu fara da matsalar tsaro. Kwamar, me yasa kake ganin matsalar tsaro ta kawo har kawo yanzu, tun daga lokacin da musamman a ce Boko Haram ta fara har zuwa yanzu abin nan an gaza maganin shi?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko Malam Iyatawa, sanin kanka ne a dai iya shekarun, duk da dai cewa baka kai 50 ba. Arewa tana da kima, Arewa tana da mutunci, Arewa tana da kyakkyawan ɗabi'u da kewawan halayya na zamantakewa, wanda a Najeriya, mazamin Najeriya ga baki ɗaya, ba mutum mai kima, mai mutunci, mai daraja wanda za a ɗauki amana a bashi, ko bayan shekara 100 ne ka zo ka tar amana nan tana nan intact, ba face ɗan Arewa. Wannan dama fil azal Allah ya karrama mu da ya mutunta mu, ya azurta mu da wannan.
Ko kana nufin shi yasa Turawa da za su suka ba Arewa?
Ai Turawa da suka zo, ko da suka zo, indirect route da suka yi, ai sun zo sun samu Arewa da system na sarautansu structured, ba abin da suka yi tampering, adapting kawai suka sa, sauƙi suka samu ai. Saboda kowanne duk inda ka tafi Arewa za ka samu sarakuna, da sarakuna ɗin za ka samu sarkin Akwai tsarin shugabanci.
Akwai tsarin shugabanci.
Za ka samu wakili, ka samu waziri, ka samu barade, ka samu a'a ma'aji, duk dai abin da kake buƙata na sarauta. Kuma akwai delegation of power cikin sauƙi. Ka je akwai mai anguwa, matakin mai anguwa kamar yanzu a gwamnati a ce akwai kansila, sai chairman, ko ba gaskiya ba? Ko supervisory councilors, masu bibiyan ayyukan councilors Da ɗan majalisun jihohi da gamna.
Yan majalisun jihohi.
To mu tun fil azal, tun jahiliya, arewacin Najeriya Allah ya ni'imanta da wannan structure na shugabanci.
Akwai dagaci, akwai mai gari, akwai mai unguwa.
Daga mai anguwa sai ka zo ka samu dakaci, daga mai anguwa za ka samu wakili, sai ka samu dakaci, ka samu wakilin dakaci, ka zo ka samu hakimi, ka samu wakilin hakimi, a hakimci ka samu waziri, ka samu kaza, ka samu kaza, sai ka zo kan sarkin yanka, babban sarki kenan, wanda shi yake lura da hakimai da dakacai da masu anguwannin da al'umman gari gabaki ɗaya. Kaga tsari ne na tafiya. Saboda haka a wannan tsarin duk bako in ya shiga gari an san shi. Yau bako in ya shigo anguwan nan, a ce misali wannan anguwan Tudun Wada, ya sauka a gidan Malam Ibrahim, mai anguwa ya san shi, za a tambaye shi, kai daga ina ne? Daga gari kaza. A kuma bincika, sannan mai anguwa zai ɗauke shi ya kai shi gidan sarki ko dakaci. Dakaci shi ma zai faɗa mai gari. In bai faɗa ba, to labari zai isa wajen mai gari. Mai gari zai kira, mun samu labari akwai bako kaza a gidanka, shin daga ina ya fito, menene sana'ansa? Za a gane menene sana'ansa. In sana'ansa da yadda za a amfana ne, to wallahi za a karɓe shi a masa hannu bibbiyu. In bai da aure a masa aure, in bai da matsuguni a masa matsuguni. Haka kasuwanci suka bunƙasa. Ta dalilin haka kasuwanci da ilimin madiya suka bunƙasa a arewacin Najeriya. Aka zama kasa ɗaya, al'umma ɗaya, mutane ɗaya, ba maganan wannan ba Yahuda, ma'ana wannan bai da addini, wannan Krista ne, wannan bai da kaza, wannan bai da kaza, da baki ɗaya. Ka duba ma tsarin maciya.
Tsarin mace inda unity, haɗin kai, arewacin Najeriya ta fara lalacewa. Muna yara, wallahi, a ja da malam iyatawa, za ka ga daga la'asar ake fitar da abinci aji a mashiya. Ba mahaluki ko kare ba zai zo tunkube abincin nan ba. That is Arewa for you. A zo a yi sallar mangariba, a haɗu a ci abinci.
Wato amincin da ke takwai.
Aminci, aminci, hatta dabba ya san akwai aminci a wannan lokacin. Duk wani wanda yake ci abin a fito a karyata. Za a ji abinci a maciya guda ɗaya, a zaɓi gidan mutum ɗaya mai kima, a nan za a haɗu, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo. Kai ran da baka samu sanwa a gidanka, dafuwa a gidanka Ba mai sani, za ka ci ka ƙoshi.
ba mai sani.
Hatta in ma ya rage, a ce to gidan waine yau an samu matsala, ka tattare a kai. Ko kuma makafana a fara ci, gidan waine yau ba a ci abinci ba, za a ɗiba cikin nan ɗin a kai, a kai masa a gidan kafin nan a fara ci.
To kuma ya aka yi wannan abin ya sakarkwance? Ka lissafo ga tsari da ake da shi kaka da kakanni da aka gada na zaman lahiya. Ina ya saki layi?
Lalaci ne. Al'umma sun saki kewawan ɗabi'u, kewawan mu'amalat, kewawan tarbiyya da muka samu. Suka saki al'umma, suka sai aka saki yan uwa, kowa ya koma nafsi nafsi, sai ka ce tashin kiyama. Daga nan aka fara. Kaga boko da ta zo, mutum in yayi boko tun a zamanin ana elementary, mutum in ya bar ƙauyensu, to shi kenan ya ƙiyamaci al'ummansa. Ba a ce boko ba kyau ba. Bokon ta zo da wani aran ɗabi'u da tarbiyoyin nasara.
Wato sabbin ɗabi'u da suka shigo.
Sabbin ɗabi'u da suka zo, aka zo mana da shi. Mu bokon namu ba mu tsaya muka tsaftace wa ɗabi'unmu da halayenmu, muka yi co-opting nashi a curriculum, a tsarin ilimin kasanmu ba.
Ya daidai da irin al'adu.
Yayi daidai da ilimin
da tsarin rayuwa na Malam Bahaushe.
Mu ba. Aka zo in baka Turanci, da yake Turanci an adapting nashi shine medium official medium of communication, shine harshe ɗaya wanda aka amintaccen harshe wanda za a yi amfani da shi a ofisoshi, a masana'antu, a kasuwanci, a ne ya zama to aka ɗauke shi aka ɗora mana a dole dole, shine language of unification, harshen haɗaka aka ɗora mana.
Na mu'amala ta yau da
Ta mu'amala ta yau da kullum, ta mu'amala ta aikin ofis. Ka gane? To sai aka zo, da aka zo aka fifita wannan, sai harsunan da suka zo suka rushe. In kana harshe, kana da kabila, kana harshe, sai a ci bagidaje ne, ko kuma ana ganin ka kamar bagidaje ne. To daga nan muka daina saukar da ɗabi'unmu.
To kenan gwamnati ba ta da hannu wajen lalacewa tsari na Malam Bahaushe kenan?
Hannun da gwamnati ke take da shi, ai gwamnati ai wata body ne, wata gida, wata tsari ne ta gera al'umma. Ai gwamnati ta zo ne don ta yi regulating activities na al'umma, ta tsaftace halayya da zamantakewa da ɗabi'un al'umma da kuma gina al'umman kanta. Gwamnatin kuma sai ta zo ta saki wannan duba, bata kawo mahangan nesa.
Amma kuma da gwamnati har wato ma'aikata ta musamman ke gare ta, ta ma'aikatar raya al'adu, matakin jihohi akwai, matsayin ƙasa ma har minista ma akwai da ita aikin take na raya al'adun da aka gada kaka da kaka.
Ta ai al'adu da suke din, shin ana raya al'adu kasan ko kuma ana raya al'adu wasu? Sai ka tambaye ka ga me suke yi. Yanzu kai baka tsine ne, in ka je ma'aikatan raya al'adu ta Katsina, za a iya cin, za a iya dama ma hura da nono ka sha, ko kuma a baka kwaɗo ka ci a matsan wurin? Kaga babu shi. Ko kuma tubani misali, ko kuma ka je wajejen mu a je a ce an kawo ma burkutu a kwarya ko kunu tsamiya, ko wani abinci irin ta gargajiya.
Ko tuwon
Ko kuma a'a, ana wata liyafa ta a hukumance, maimakon a kawo maka irin wannan abincin, amma ai sai ka ga an je an dafa wata cocktail, a'a, wani abincin Turawa ake kawowa. An saki na gargajiyan, a dafa ma tuwon masara ko tuwon dawa da miyan kuɓewa ko miyan dargaza ko wata miyan karkashi.
Yanzu ba ka gamsu da aikin da su ma'aikatan raya al'adun gargajiya
ba? Kuma aka gamsu? An saki layi ai. Inda suna yi, da yaranmu da suke cin Indomie, ake cin wani junk food, ake samun kansa da sauransu din, ai da babu su.
Ambassador Abba Sharif, wannan shiri mai suna Arewa a Farka, mun lura cewa dai al'umma arewacin Najeriya sun yi bacci da yawa.
Al'adunsu sun gudu, yanayin zamantakewa ta gudu. Hasali in da aka ce kaza ta ɓace, ni kamar yankin ne, to shi ma labari ne. A ce a cikin unguwa ka sai kaza ka bata dawo gida ba, wani ya ɗauke ta, alamu kenan yana nuna akwai mugun iri kenan cikin wanda zai iya kama kaza wani, labari ne. Amma yau ka kalli yadda arewacin Najeriya ke, ya aka yi malam Bahaushe ko arewacin Najeriya ta samu kanta cikin wannan yanayi?
To, assalamu alaikum. Ya ta abu da nake so in kara gaya maka kan maganan mutanenmu na arewa, mu kenan. A matsalar da muka samu na farko, mun bar abin da musulunci ta koya mana. Mun bar abin da ya kamata. Manyanmu da suke baya, yadda suka tashi suka riƙe Hausa Fulani yare kenan da abubuwan da tarbiyyar da Islam ya koya mana. To mu na yanzu ba haka ba ne. Daga shekara 50 zuwa kasa a yanzu, mutanenmu da muke tashi yanzu ba ma tunanin menene al'adarmu. Yawancin mu mun koma al'adar Turawa.
Mun manta inda muka fito kenan.
Mun manta inda muka fito. Kaga na farko lalacin da ya zo mana daga shekara 27 zuwa yanzu, misali shekara 25 zuwa, kaga wannan wayan da ke hannunka na farko shine matsalar da ta kawo mana, wanda gaba ɗaya ya mayar da mu ba mu san ma menene muke ba, ba mu san ma menene kiman wa, ba mu san ma menene darajar mu ba. Yanzu zaka samu mutum Bahaushe, zaka samu yan uwanshi suna garin su ko kuma suna koyana. Da fa mu muna ziyarci yan uwanmu mu san ya halin da suke ciki. Yanzu ba maganan cewa ziyara ma yanzu babu kwata-kwata. Yanzu ziyaran ta koma waya.
Kenan shigowar wayar salula ta taimaka wajen raba malam Bahaushe da al'adun da ya gada.
Lalaci ma gaba ɗaya ta kara mana arewa.
To amma me hana kamar su sarakuna da hakimai da ta yi tsari na ko kamar yadda ƙasashen da suka suna kawo dokoki na amfani da?
To abin da nake so, ba maganar sarakuna yanzu, ai sarakuna ba su da ƙarfi yanzu.
To.
Ai sarakan mu ba su dama da ya kamata su yi abin da ya kamata ba.
To ko ƙwace iko daga hannun sarakuna aka mai da hannun 'yan siyasa.
Ikon da aka ƙwace To ai shine na biyun kenan. Matsalar da muka samu yanzu, sarakuna ba su da ƙarfi, ba su da iko, ba abin da kuma za su yi su yi. Da gwamnoninmu na arewa da ya kamata su zauna su yi tunanin cewa menene matsalar mu a yanzu da baya. Wannan demokradiyyar ita ne kadai da ta cire darajar sarakunan mu da muka samu matsala zuwa har yau muna cikin matsala. Yanzu abin da shi comrade ya faɗa, idan da a ce a baya ne, duk mutum da ya shigo anguwa ko gari an san wannan mutum daga ina yake. Amma yanzu kowa bai san kowa ba. Me ya faru? Saboda na kasan wanda suke riƙe da makami da kamar su Bulama da Lawani da mai anguwa da su abin nan gaba ɗaya yanzu ba su da daraja. Ba bar su ma su yi aikin su ba, balle ma su yi aikin nasu. Yanzu sarki ne misali yana ƙarƙashin chairman na local government, sarki yanka ma kenan. Ba ba su dama su yi aikin su ba. Idan ka ga arewan nan ta koma na gidanmu na da mun samu kwanciyar hankali da tarbiyya, to sarakuna na mayar su wajen suna da. Kuma ina son na gaya maka iyatawa, duk matsalar da mutanen mu na arewa muke ciki a yanzu, matsalar tana wajen gwamnonin mu ne gaba ɗaya. Domin sun jefa abin ko ina, sun bar abin suna yi abin da suka ga dama. Su ne chief secretary na state din, shi ne ma'aikatan kowanne yana ƙarƙashin su. Su suka yi wannan saken muna samun wannan matsalar nan. Da a ce sun tashi sun saya, da a ce sun tashi sun saya da gaske, suka dubi baya, duk gwamnoninmu yanzu ai bai yi samani akwai mai kasa da shekara 50 ba, sai dai daga mai shekara 50 zuwa sama. Gwamnoninmu gaba ɗaya na arewa sai su yi bincike mana lokacin da aka samu karatu suka yi karatu, ai ba firamare ma suka yi ba, ya aka yi suka tashi sun sani.
Suka samu ilimi mai inganci.
Suka samu ilimi, wani tarbiyya ne suka samu sun sani. Sai da Allah yau ya taimake su sun zama mutum, sai su manta da baya. Su manyan mu kenan. Matsalar da muke da shi a manyan mu. Kuma ina son ga maka wannan guda da mutanen mu na arewa, manyan mu na arewa, Wallahi idan ba su yi hankali ba, duk Allah sai ya tambaye su ɗaya ɗaya, kuma billahi da za su sha wahala.
Kwamar Itaku Abubakar Umar, ka ji bayanin da Ambassador Abba Sharif ya yi, ya gwada cewa kamar shigowar demokuraɗiyya ce ta taimaka wajen ta sa Malam Bahaushe ma ya saki tsarin shi na shugabanci, wanda shine tsanwarko, shine tsarin shugabancin gargajiya. Amma kafin a wannan tambaya, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za ka ba da wannan ansa. Shirin Arewa Afirka ne ke zama kai tsaye daga nan ga gidan talabijin na Kaftan TV da ke nan birnin tarayya Abuja. Kafin shirin ya ci gaba, ku dakace.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma.
To madalla, barkamar dawa a cikin shirin na Arewa a Farka wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV da ke nan birnin tarayya Abuja. Suna na Yahaya Hassan Iyata, ni ke gabatar da wannan shiri. Shirin Arewa a Farka shiri ne na wato tunatar da al'umma Arewa a farka daga dogon baccin da ake yi sakamakon yadda matsaloli daban-daban suka dabaibaye wannan yanki. Alhaji Musa Kura Abubakar, shugaban ƙungiyar masu gwanjan kadarorin Najeriya, shi ya ɗauki nauyin gabatar da wannan shiri. Comrade, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, ambasada ya bada bayanin cewa shigo demokuraɗiyya ta taimaka wajen lalata tsarin shugabanci na gargajiya da Malam Bahaushe ya gada. Ka yadda wannan shi ma ya taimaka wajen raba, wato kawo taɓarɓarewa a yankin arewacin Najeriya?
100%. A tsarin dimokuraɗiyya irin ta Najeriya, wallahi malam Iyata, babu ko astagfirullah, Allah wadatar da dimokuraɗiyya. An lalata Tsarin da duniya Turawa su suka tallata ai.
Tsarin da duniya ke yayi na shugabanci.
Mu muka kwaikwayo da ita. Wallahi Allah wadatar da irin dimokuraɗiyya irin ta Najeriya, ko astagfirullah babu. Bi ma'ana ne, in ka dubi tsarin Turawan da suka ƙirƙiro ta, tsari ne na kai kana ciki, ni ina ciki, wancan yana ciki. Shugabanci ne na ta al'umma, don al'umma, saboda al'umma. Na al'umma, don al'umma, saboda al'umma. Duk inda ka zagaya al'umma ake magana.
To ai wannan demokuraɗiyya kenan.
Eh, to ai shine nake ce maka.
Tsarin shugabancin gargajiya na
Shi ne nake faɗa maka. Dimokuraɗiyyan kenan ai. To, ai in ka duba wannan, mu muna da dimokuraɗiyyar tun asalin. Menene dimokuraɗiyyar tun asalin? Muna da tsarin sarakunan gargajiya.
Tsarin shugabanci.
Tsarin shugabanci, ai tsarin shugabancin mu dukkan ɗin wannan na arewacin Najeriya ita ce dimokuraɗiyya in its own entirety. Wannan ta zo ne kawai. Me aka samu? Matsalan da aka samu, sai aka zo aka ce mutum yau za ka wayi gari, mace za ta je ta cire riga ta bar daga ita da sai kalison, ma'ana yar kamfe, ta yi bidiyo ta tura a duniya. Iyaye tana da iyaye, tana ta fito daga zuriya, watakila ma ɗan babba ne, ta tura duniya na gani, ana kallo, ana dare, ana yayata. Harkan aure, rigiman aure da aure, a je a baza shi. Yanzu ga wani ɗan Jalingo, Salim Goje, rigiman da suka samu da matansa gabaki ɗaya yau attention ya dawo a kai, ba wani mai tsawatawa. Wai kuma in kai magana ce demokradiyya. Wani irin demokradiyya ne, malam Iyata, wanda zai rusa tsarin al'umma, ya ma al'umma cin fuska, ya kaskanta al'umma, kuma a ce demokradiyya? Ina a demokradiyya take mutum zai fito ya sa kaya jiki banza, ya je hoto ya tura duniya? Ina demokradiyya take mutum ya je ya fito ya zagi uban wani?
Mutane suna neman yanci, ita kuma demokuraɗiyya yanci ce.
Na ce ba? Eh, to, Yanci ai inda akwai fundamental human right ai.
Ba a ba mutane yanci.
Inda right naka ya tsaya, nan na wani ya fara. Demokradiyya bata baka yanci ka fito ka zagi uban wani, uwar wani a gidan kasidu ko kuma a kan hanya a matsayin kai demokradiyya ba.
Amma kwamarar, kada ka kada ka Kakka manta an sha zargin ɓangaren masarautun gargajiya da kama karya da danniya da sauransu. Ba gani demokuraɗiyya yanci ce ta zo ta ce
A duk da haka ɗin, an yi kama karya din, amma a duk da haka din wallahi akwai sanity. Menene sanity? Yau in kasa kai ka fara example a nan, da kaza in taɓa ta anguwa, to sai an bi diddigi i kazan nan ina ta shiga, waye kama.
A yi na a kwana ana labari.
A ini a kwana ana labari, kuma sai an samu waye kama kazan nan, ina aka kai ta, kuma sai an ɗau hukunci a kai. Yau an wayi gari, yanzu kama trillion ake magana. Yanzu haka nan tana nan a National Assembly ana maganan trillion 210, gaskiya karya su suka sani. Kuma auditor sun fito sun faɗa triliyon 210. Malam, triliyon 210, ina ittifakin cewa a iya ilimi na, ko babban bankin Najeriya ba ta da wannan kuɗin. An ce kuɗin nan sun salwata a Najeriya. Ka haɗa bankunan kasuwancin Najeriya gaba ɗaya, dukkan su capital investment nasu sun kai triliyon 10, 210. Za ka ga mutum ɗaya ya saci triliyon 100, triliyon 200, triliyon 400, triliyon a biliyon 500, biliyon 200, biliyon 100 kaza. Wai shine demokradiyya? Wai kuma shine shugabanci? Wai kuma ana son zaman lafiya? Yanzu ka ce a wayi gari a Najeriya, jafa in aka kama ka korto, barin gari za ka yi. Kortonci na zina. To yanzu ta zama ba komai ba, ta zama ba komai ba. Ina al'umma take? Ina arewacin Najeriya take? Yanzu ka koma harkar noma, ita ce sana'ar ummul aba'isa na rayuwa, ginshikin duk wani bani adam a doron kasa, ta da dabba.
Kuma shi ne abin da
Yanzu yan boko yanzu sun koma su ba za su noma ba, dirty job. Kaga in sake-sake, harkar sake-sake da harkar kama kifi da farauta, duk yanzu yan boko ba su ce ba za su yi ba, Turawan kuma suna yi. Yanzu a kasan misali, na zanna a ƙasar Syria, in kai kana mafarauti ne, za a baka lasisi. In za ka farautar shaho, shaho kaɗai za ka farauta. In zomo ne, zomo, lasisin zomo kaɗai za a baka, sai da lasisi. Ba wai kawai ka je ka ce kai mafarauci ne ka shiga daji haka ba. To boko, mun rungumi boko, an rungumi girman kai, an rungumi izza, an rungumi uwa uba, an ɗora ta da sata. Baka isa an baka ofishi, kai sai ka ga ba wanda ya cancanta, right naka ne, ba wanda ya kai, ba wanda yake da wayo, kai kake kirdayo duk abin da yake ofis nan mallakan ka ne, kuma amana ce aka baka. Kuma sai muka zo muka samu rauni, sai yan majalisu suka zo suka kirkiro wani abu wai free bargain. In kai sata biliyon 200, a je ka kawo kaso 80 ko 60 ne, sai a barka da 40. Wannan ba a ce ma ka je ka sata da yawa ba.
Yadda za ka cire da mai yawa.
Ina laifin a yi irin ta China, a kaɗa ma kararrawa, sai an je har anguwan garin haihuwanka, anguwan haihuwarka, a kaɗa ma kararrawa ga wanda kuka bashi amanan dukiyoyinku da rayuwoyinku da kaddarorinku, ya je ya salwanta, ya sace, gashi nan kararrawar, sai an gama sai a zo a fille kanka, saboda gobe wani ba zai ba. Wannan ita ce adalci, ita ce daidai.
To kuma batun matsalar tsaro, me yasa ke ganin yankin arewacin Najeriya nan kamar yanki biyu ce? Me yasa yankin arewacin Najeriya ya fi fama da wannan kalubalen matsalar tsaro?
Yanki biyu ce. Kaga matsaloli da muka samu kawunanmu a arewacin Najeriya, kar ka manta muna da external influence, ma'ana shishigin mutanen waje a arewacin don akwai Muradun, yes, akwai ajandan mutanen waje ai a cikin gidan Najeriya wanda ba sa son haɗin kai da ci gaban arewacin Najeriya, wanda tana tasiri a rayuwar 'yan arewacin Najeriya.
Akwai muradin wasu 'yan ƙasashen waje.
Sannan kuma akwai na kasan Turai, international geopolitics, siyasar duniya na murkushe al'umma.
'Yan arewacin Najeriya ba su gano da wannan matsalar ba ne har yanzu?
An gane, amma kuma an samu sakaci, ana amfani da wasu wanda kusa in ce ba na son yin amfani da vulgar word, mutane wanda ba su da kaifin fahimta, kaifin sani, hangen nisa, zurfin fahimta da kuma ilimi, da kuma ilimin rayuwar siyasan duniya, su ake ba su makamin madafan mulki. Kai da kake da cancanta, kai da kake da sani, kai kake da korewa, kai kake da bajinta, ba za a taɓa yi da kai ba. Yanzu misali, a gwamnatin wannan Bola Ahmed Tinubu, su waye fitattu a arewacin Najeriya? Yan wake-wake ne da rawa-rawai.
Waɗanda ke wakiltar arewacin Najeriya.
Wayanda suke wakiltar arewacin Najeriya. Akwai mawaki yanzu a Najeriya nan, yau in yana son ga shugaban kasa, ba za a ɗauke shi minti 5 ba. Amma za ka samu minista zai yi wata 5, wata 6 yana son ganin shugaban kasa, ba a gan shi ba.
Sai dai a tura su ko ofishin sakataren gwamnatin tarayya ko shugaban ma'aikatan villa.
Shugaban kasa.
Amma akwai mawaki ɗaya, biyu, uku, huɗu wanda shi zai ga shugaban kasa direct. Menene bajintansa? Sai ka tsaya ka tambaya, menene bajintansa a mulkin duniya ko mulkin al'umma ko kuma shugabancin al'umma?
Ambassador Abba Sharwa, zan haɗe ma tambayoyi guda biyu. Kai ka fito daga yankin arewa ta gabas kuma a Maiduguri. Matsalar Boko Haram ya aka yi ta kawo haka mai za a gaza magance? Shin al'umma ne suka yi sakaki ko gwamnati ce ta gaza fitowa da dabarun magance wannan matsala?
Ya tawa, abin da nake son gaya maka na farko, ka bar maganar gwamnati tukuna. Na farko, mu da muke kasa, menene halin mu?
Ku 'yan Maiduguri ko ku 'yan arewacin Najeriya?
Mu dai 'yan arewacin Najeriya gaba ɗaya zan gaya maka, ba ma Borno kadai ba. Ai duk kashe-kashe da ake yi, mu mutane da muke kashe kanmu. Ai ba baki ba ne suke kashe mu, ai ba baki ba ne gaba ɗaya. Gaba ɗaya musulmin ne ai, kuma Hausa Fulani ne. Mu ne muke kawo mutane, mu muke kashe mutanen mu. Ai ba gwamnati ba ne take kashewa. Akwai abu guda biyu uku da a cikin sati 2 nan da ya faru. Me yasa shi Allah da ya halice mu, wallahi yawanci abin da yake tura mana, abin da muke wa kanmu mu shi ne yake tura mana. Yanzu misali zan ga baka guda, muna matsayin musulmai ne. Yanzu kwanaki akwai abu da na gani a social media kamar da yake yawo. Na nemi malamin kanan na mai sunan shi wanda yake Daurawa shi ne wanda yake ƙungiya abu nan ko?
Ko Daurawa kuwa? Izala, Hizba, shugaban Hizba.
Shugaban Hizba.
Daurawa.
A ce dan Bahaushe sananne ne kuma ya kamo 'yar mutane su je ɗaki yana neman ta, ya bidiyon da shi da kanshi ya tura duniya.
Kuma har yanzu ba a gano shi ba.
Ba magana ganowa ba, ba sa doka doka ne. Shi Daurawan da kanshi nan, da ana doka doka, wallahi tallahi ba a tsaya hakan ba. Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba. Mutum shi ne yake neman mace ba, yana nuna duniya da kanshi, ba za ka ɗauki mataki a kanshi ba. Ga mun mutum guda ɗaya da aka kama wanda suke wannan nan, babu. Me yasa Allah ba zai jarrabe mu ba da wayannan abubuwan? Na biyu, a arewa a cikin satin nan a ce 'yan bandits su kashe general na soja. General na soja, ba fa a yaki ba.
Su kama shi kamar kaza.
Kamar kaza su kashe shi. Ka dubi 'yan ƙungiya Kannywood Hausa wannan gaba ɗaya sun zo sun taru cikin Abuja nan suna murna da maganan endorsing Bola Ahmed Tinubu. Manyan mu a arewan nan wasu har ba da suke yi, general soja ne.
Kwarai.
A kashe. To ina kishin mu na mutanen arewan mu?
Kuma ba wani wanda ya hito ya magana daga
Ba wanda ya fito ya yi magana daga manyanmu, daga 'yan midiyan mu, daga 'yan abin nan su kani wanda gaba ɗaya ba san ma general ya mutu ba. Ba san ma cewa general ne ba aka kashe arewan nan ba. Da ya kamata yanzu abin da yake a yawo a duniya akan maganar general wannan, da a ce an tashi an saya an doki mataki.
Kuma matar shi tana can har
Har yanzu matar shi tana can.
Tana hannunsu.
Har yanzu matar shi tana can. Kuma ka duba matasan mu na arewa, kamar yadda Dr. Kwamre ya faɗa yau, maganar Goje wannan da Hadiza Gabon, yau kwana 3 nan a jere ba abin da ake magana idan ba shi ba.
An mance da wannan matsalar tsaro.
An mance da duk matsalar tsaron nan. Yau abin da matasan mu suke yi, in ka buɗe wannan abin kaza, in ka buɗe wannan Goje, in ka buɗe wannan Goje, to ya Allah zai bar mu, mu da babu da kishi?
Kwamarar, daga ƙarshe.
Bari, ina son ɗan ɗori saboda maganar da shi ambassador ya ɗauko, lalacewa ne ta kai lalacewa wanda ta kai munzani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A soja akwai slogan nasu, take su, one for all, all for one. Bi ma'ana me?
In ka taɓa ɗaya.
In ka taɓa ɗaya, ka taɓa su duka. In ka taɓa su duka kuma, duk in ka taɓa ɗaya, dukkan su za su haɗu su ma taron dangi. Soja ba wargi ba ne, shi yasa suke masa taken "khaki no be leather". Iyatawa General Marigayi General Abubakar Rabe dan wajen ku ne, ya yi sama da shekara 30 ko 35, ya kai general, ya yi ritaya.
Rabe.
An ɗauke shi ɗaukewan sunsu za abu nan, ɗaukewan fakara, ba ma kaza ba, fakara, ka san fakara ai na daji. Ɗaukewan fakara aka masa da shi da iyalansa. Zancen da muke nan tana hannu, kamar yadda shi ambassador ke magana. Janarori, wani general a arewacin Najeriya ya je yana kiran liyafa na bikin haihuwansa wanda ba ta da tasiri. Ni ban taɓa yin ta ba, kuma a musulunci ban san ko akwai hadisin da ta kawo a inganta.
Ba wani nuna alhini shi.
Ba wani nuna alhini wanda ya kamata shi wannan general ɗin, ko da ma a ce ‘'ya'yansa ne ko ‘'yan uwansa ne ko abokanansa ne wanda suka ce za su shirya masa wannan, sai ce, "To, abubuwan da za ku shirya nan gabaki ɗanku, ni general, in kuna so na mu haɗu gabaki ɗaya mu je mu kwato mutumin nan, ko kuma mu je mu yi zanga-zanga, ko kuma mu je mu karɓo matan marigayi general namu, yaronmu." Allah wata da lalace irin wannan iyatawa. Ba a haka ba iyatawa. Sannan kuma wa'annan matasan mu da ake cewa ko 'yan Kannywood ko 'yan meye, 'yan fina-finai, wanda su ne suke riƙe da matasan arewa, saboda attention yanzu ya zo a duniya ta fina-finai da sauransu, ta tallata da su, Ana kwaikwayon su.
Ana kwaikwayon su.
Maimakon su fito su yi zanga-zanga, su je ko Katsina su nuna bajinta, su nuna ma matasa enough is enough, kashe-kashe da sace-sace da ɗauke-ɗauken al'umma da wannan A ya isa ka.
An kai bango.
Shi Babban ƙungiya, babban wani abu ma daga ɓangare ya fito kuma.
To gwamnati, saboda haka gwamnatin nan muna yin ka, ba wa ba mu yin ka ba, amma sharaɗi ka tsaya.
Kwamarar shirin Arewa a Farka yana godiya da wannan gudunmawa da ka bayar. A wannan lokaci za mu ja shirin layi. An kirkiro da wannan shirin ne domin faɗakarwa da an karar da al'umma arewacin Najeriya a farka daga dogon baccin da ake. Alhaji Musa Kura Abubakar, shugaban ƙungiyar masu gwanjan Kaduna Najeriya, shi ne ke gabatar da wannan shiri. Ni Yahaya Hassan Iyata da ke gabatar da wannan shirin ke cewa sai wani jikon kare ya bar da tsame kura. Mena lafiya.